أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna safiyar ranar Talata, 18 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 19 ga watan April, miladiya 2022. Muna Suratun Nisa. Wanda muka taho har mun kawo aya ta 106, inda za mu tashi a darasinmu na yau. A'a, za mu tashi da biyar, aya ta 105. Allah ya ce, "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq." Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Ku saurari wannan ayoyi da za mu shiga yau, kuma ku ƙirga min ayoyi nawa ne, sannan akan menene, wane darasi suke ɗauke da shi. Kuma ya kamata a ce mu mun samu irin wannan ɗabi'a, ko kuwa ɗabi'a ce mara kyau, ya kamata a ce mun tuba mun bar irinta. Wato labarin ayoyin kafin mu shiga cikinsu shine wani musulmi tare da 'yan uwansa a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mashi Tu'matu bin Ubairik, ya saci wasu kaya daga gidan maƙwabcinsu. Ana ce ma maƙwabcin Ƙatada, amma sai ya kai ɓoyen kayan nan gidan wani Bayahude. Wannan Bayahude ana ce mashi Yazid bin Samin. Saboda haka wannan Bayahude ajiya kawai aka bashi, ba shi ya je ya ɗauko ba. Lokacin da aka tuhumi Tu'ma, ya ji tsoro a kan 'yan uwan shi, sai suka koma suka tattaru tare da 'yan uwan, sai suka ce kawai a ce a bincika a ga kayan suna hannun wa. Ƙarshe dai nufin su, wannan Bayahude Shi za a kama kaya hannunsa, saboda haka shi ne ya sata. Ban sani ba ko an fahimci yadda abin ya fara. In ba ku gane ba in maimaita, in kun gane mu ci gaba. Kun yi shiru. Na'am? Ba wanda ya gane ko? To, wannan ayoyi sun sauka akan wani mutum da ake ce Tu'matu bin Ubayriq, shi da ‘yan uwansa da suka haɗa kai. Shi ne ya ɗauki wani dir'i, shi ne irin silken yaƙi, daga gidan maƙwabcinsa, sai ya kai shi ajiya hannun wani Bayahude. Bayahude ba musulmi ba ne, amma shi wannan da ‘yan uwansa dukkansu musulmi ne. Don haka sai suka nemi maimakon asirinsu ya tonu, bari a ce Bayahudan ne ya sata. Yanzu an gane? Ma iya ci gaba? Da in ba ku riƙe nan ba to gaba duk ba za ku riƙe komai ba. Ko in ƙara maimaitawa? An gane ba? Yawwa, in so 10 kuke so zan yi maimaita so 10 har sai kun gane. Domin dan ku ake yi. Musulmi ne ana ce masa Tu'ma ibn Ubayriq da ‘yan uwansa, kansu ne wannan aya ta sauka. Akan shi ya ɗauki kayan maƙwabcinsu ya kai ma Bayahude ajiya. To lokacin da asiri ya tonu sai suka yarfa ma Bayahudan cewa shi ne ya yi satar. An gane? Me ake so nan ki fahimta? Adalci irin na musulunci. Don kina musulma ba fassarar shi ba ko kin yi rufa-rufa da almundahana wai musulunci zai goyi bayanki. Adalci adalci ne. Ko wanda ba musulmi ba ba a masa zalunci. Ko wanda ba a so ba a jifarsa da tuhumar abin da bai ba, saboda tsabar kawai ana ganin shi bare ne, ba a son shi, ba ɗan garin ba ne, baƙo ne, ba addinin ku ɗaya ba, ba ƙabilar ku ɗaya ba, ba gidan ku ɗaya ba, lallai ki masa adalci. Sani ba ko kun fahimta? Na'am? Yawwa. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin familinsu, ma'ana yadda suke a cikin tattaruwa duka 'yan uwan na shi wannan Ubayriq. Suka zo suka samu ma'aiki alaihi salam, suka dinga rantsuwa akan cewa wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba ruwansu, ba su suka yi satan ba. Har dai annabi rahama saboda yawan rantsuwarsu ya gaskata abin da suka yi cewa eh, ba ruwansu. Aka je aka ce to kai ba Yahude ba musulmi ba ne, amma kuna da yarjejeniya na zamantakewar Madina cewa ba za ku yi ha'inci ba. Yanzu kuma gashi an kama ka da ha'inci, ga kayan wani a gurinka. Alaihi salam ya nemi za a yanke hannun Bayahude. Kun san sata a zamanin har yau ma hukuncinta a musulunci in ta cika sharuɗa a yanke hannun ɓarawo. To amma me suwaye shaidu akan cewa Bayahudan ya sata? Su ne waɗannan waɗanda suka zo cewa Bayahudan shi ne ya yi. Shi waɗanda za a iya ce ma Banu Ubayriq, family na wannan Tu'ma. To an ji yadda abin ya fara da kyau ko? Na'am.
An ji da kyau? To abin da nake son dama in tambaye ku kenan, wannan ayar ta sauka ne domin nuna musulmi ya zalunci Bayahude ko Bayahude ya zalunci musulmi? Babu ko ɗaya. Abinda take ƙoƙarin nunawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala, ana jina da kyau, baya barin zalunci ko da kan wanda ba musulmi ba ne. Don haka kun ga an zalunci wanda ba musulmi ba, amma ga shi aya ta sauka ta tabbatar da cewa ba ruwan shi, ba shi ya yi sata ba, kada a yi masa hukunci. Ana haka gaya ma ma'aiki, ana tunanin zartar da hukunci akan Bayahude, sai ga wannan ayoyi Allah ya saukar da su duka suna wanke shi wannan Bayahude, kuma suna tabbatar da ɓarawon na haƙiƙa. Allah ya sa kun fahimce ni. Lokacin da asirin ɓarawon ya tonu, sai ya tabbata ɗaya ne daga cikin munafikan Madina. An san munafikan Madina. Ina tambaye ku, menene munafiki? Wane ne munafiki? Me kuke fassara munafiki? Ban ji ba. Mai ɓoye gaskiya. Munafiki iri biyu ne, ina ga ko bara ma kila da muka gitta na bayyana muku. Akwai munafiki mai ɓoye kafirci ya bayyana imani, wannan da shi da kafiri duk ɗaya ne. Amma akwai munafiki wanda shi matsalar shi halayensa ne ba su da, ba na gaskiya ba, amma imanin shi da Allah na nan. Wannan munafiki mai hali ba na gaskiya ba, shi laifi yake ma Allah amma ba kafiri ba ne. Amma munafiki wanda ya wayi gari shi kafiri ne a ɓoye, mumini ne a bayyane, to shi wannan shi ya fi illa. Don haka wannan mutum Tu'ma ibn Ubairik, da ya ga asirin shi ya tonu, sai ya ridda ya bar musulunci. Allah sa kun fahimce ni. Sai ya kafirce, ya koma addininsa na gaskiya wanda dama shi ne yana kirarin musulunci ne kawai. Kun san Suratul Hajji, Allah ya ce daga mutane akwai wanda yake bauta Allah a bakin ƙofa. Kun gane bakin ƙofa? Bakin ƙofar ko in yi ko in fasa. Idan ya ji daɗi sai ya ɗan matso ciki, in abin bai masa daɗi ba sai ya ribas ya fita. To haka suke su irin waɗannan. Don haka ya ɗauka Annabi Rahma zai goyi bayan shi a cuci Bayahude. Sai ma'aiki ya ce a'a, Bayahudan nan shine mai gaskiya, ga ayoyi Allah ya saukan min cewa wannan Bayahude ba shi bane ɓarawo. Kuma wata za ta ce to ai an samu kayan a hannun shi. Samun kaya a hannun shi baya nuna shi ya sata, saboda za a iya satowa ba a gaya ma komai ba a baka ajiya. Kuna tuna matar makashin Hanifa a Kano, kun tuna? Da ya je ya ɗauko yarinyar ya zo wajen matar shi, bai ce mata sato ta yi ba, sai ya ce mata maman yarinyar ce ta tafi Abuja, wai an ba ta wani aiki da Hajji Commission. Kai, an ba ta wani aiki ma ko da ƙasashen Larabawa, saboda haka ta je ta yi thumbprinting ta dawo. Shi ya sanya ta bata a makaranta, ɗan haka ya kawo. Kun ga a nan yana daga dalilan da ya sanya farko aka wanke ita matar wannan mutum. Aka ce ita bata sani ba, an kawo ɗiya ne an aje mata a matsayin an gaya mata maganan kirki, don haka yanzu nan ba za a tuhume ta da sata ba.
Saboda ita ba ruwanta. Kuna fahimta? Saboda haka dan an ga kayan sata hannun wani, ba fassara cewa sato su yayi ba. Zai yiwu wasu maganganu aka gaya masa, aka kawo aka aje gurin shi, kuma ba zai iya gane gaibi ba. Saboda haka yayin da al'amarin wannan munafiki ya bayyana, asiri ya tonu, dama kuma munafiki ne, sai ya shelanta yayye kuwa ya yi ridda, ya yi ridda, ya bar musulunci. To ai Madina ba za ta zaunu gare shi ba, saboda haka sai ya gudu Makka. Ni kam da na san ku da riƙe labari, ban sani ba in na tambaye ku za ku iya maimaita min abin da nake cewa. Ya gudu ina? Ya gudu Makka. To a Makkan ma bai daina halin shi ba, ya je ya sari katangar wani gida da sunan zai shiga ya wata satar. Allah da ba a zalimin kowa ba ne, katanga ta taushe shi ya mutu. Ya mutu yana musulmi, ya mutu yana wanda ya yi ridda. Saboda haka sai Allah yake ce ma manzansa domin tona asirin ɓarawo da kuma rufe asirin Bayahude, inna anzalna ilaikal kitaba, ku saurara da kyau, lallai mu muka saukan maka da wannan ƙur'ani, ya kai wannan manzo. Mun saukan maka da ƙur'ani ne litahkuma bainan nasi bima araka Allah, domin ka yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya ganar da kai na gaskiya. Ana ji da kyau? Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zamanto lauyan mara gaskiya. Shine lil kha'inina khasima, kakka zama mai goyon baya ko ba da kariya ga kha'in, shine maha'inci wanda ya yi laifi kuma yake neman goga ma wani. Wannan kalma wala takun lil kha'inina khasima za ta shafi kowace ɗaya daga cikinku, kai duka musulmin duniya, kakku zama masu goyon bayan maha'inci, sai ku halaka tare da shi. Ko ɗanki ne ya yi ha'inci, ba a ce ki goyi bayan shi ba saboda ɗanki ne. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zamanto mai kariya. Khasiman shine mai tsaya mawa ne. To wanan in ya tabbata cewa kha'in ne, me kha'in? Shine maha'inci, wanda ya ɗauko ha'inci, wanda ya yi wata rufa-rufa, ya yi wata almundahana. Kun ga yau halin da muka samu kanmu a ƙasa, ko ɗan adam ka kashe akwai wanda zai tsaya maka, musamman in kana da ɗan na kashewa. Kuma mata, idan dai har yana da ɗan na kashewa, ba mai tunanin ai ha'inci yayi ya samu. Za ta ce ina ruwana da inda yake samowa, ni ko kidnapper ne ba matsala, a kawo dai mu ci. Allah ya ce wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zamanto mai ba da kariya, mai tsaya ma mutumin da ya zama maha'inci. Ai mujadilan anhum, kada ka zamanto ka tsaya masa ta hanyar bashi kariya da tsayawa ka mai da martani ga wanda yake tuhumar shi, kai ga mai goyon bayan mara gaskiya, ko don neman wani abin duniya, ko don son da kake masa, ko don yana ɗan kusa da kai ko ɗan uwanka. Yanzu mata na iya, uwa na iya kware ma ɗanta baya in yi rashin gaskiya?
Ina ganin da wuya. Zai ɗauko kayan wani ya shigo gidanki, mai kayan ko yaro ne ƙarami ya biyo shi, ki ce, "Kai, zo, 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 mai ke faruwa?" Sai yaro ya shigo, "Kayana ne ya ɗauko, gashi nan a hannunsa." To kuma dan ya ɗauko sai ka biyo shi cikin gida? Ba ma ta kallon nata, sai ka biyo shi har gida saboda rashin mutunci, kuma har gaban maman shi za ka yi mashi rashin mutunci, ba ka bari sai ya heta. Dan Allah ji wani tsageranci ko wata magana wai da uwa, wai ba ka bari sai ya hito sai ka biyo shi har gida. Wannan rashin kunya ne. Bari ka ji in gaya maka, ni da mamanka za mu yi. A'a, ni da mamanka za mu yi kawai. Saboda me? Saboda wannan shikenan sai ta zamanto ko tak ba za ta ce ba game da ɗanta da ya rashin gaskiya. Ba kya ganin shi ya ɗauko? Kuma tun da ya san ke ce, kun kasa ganewa ko an bari a saurara, na ga hankalinku baya tare da ku. Eh, sai ki koma ki zamanto ba kya ma tambayar ɗanki ya aka yi. Shi kuma duk yaron da kika ga in ya tono yayo gida, kun san me yasa? Ya san za ki goyi bayan shi, shi yasa ya rugo gida. Eh? Amma da yana shigowa sai ki amshe kayan mutane, sai ki ce, "Kai, yi haƙuri, kai kuma ka ƙara ɗauko kayan wani za ka sani, yi haƙuri, amshi kayan ka tafi." Ki samu ko tsintsiya ce ki tsutsulan mashi ƙafa ya gane kuskuren ɗauko na wani. Ki kama kunnen ki ja, ki ce, "Gobe ka ƙara ɗauko na wani." To gobe in ya ɗauka ba zai shigo gidan ba, dan ya san jiya ma mama bata goyi baya ba. Amma da zuwa kin fara bambami, a za ka biyo yaro har gida dan ya ɗauka ma yorai ya ɗauka maka, ba ka bari sai ya hito. Shi kuma yana bayan ki yana tama wannan gwalo, eh, mama ta hana ka bige ni. Saboda haka ke kuma kin zama wata irin mamulo ba mama ba. Saboda haka Allah ya ce maki, wala takun lil kha'inina khasima, kada ki sake ki goyi bayan maha'inci, ki goyi bayan mara gaskiya, ko mijinki ne, ko ɗanki ne, ko ƙanwarki ce, ko ‘'yar uwarki ce, in dai ita ce ba ta da gaskiya, tsaya ma gaskiya shi ya fi. Ana ganewa? Akwai Alƙadi Iyad, a Ƙadi Shuraih, da ɗan shi ya yi rashin gaskiya. Kuna saurare na? Sai mutane suka kawo ɗan ƙara a kotun baban. Ga wanda yake sauraren Suwar min Hayatin Saha'a Tabi'in wanda muke yi a Annur, wanda ke kallon shi a Sunna TV za ta iya tuna mun gitta da wannan kisar. Mahaifin, ana ji na? Mahaifin ya saurari ƙaran wadda ake mai ƙaran nan da aka kawo ɗan a gaban shi. Bayan an mai da yadda aka yi gaba ɗaya, sai ya ce, "To kai ɗana, kai ne baka da gaskiya, ku kuma jami'an tsaro ku cakume shi a tafi da shi kurkuku." Waye aka tafi da shi kurkuku? Ɗan ɗan alƙali. Waye ya ɗaura ɗan shi? Alƙalin baban shi. Kuna ji na da kyau? Da yamma ta yi, sai ya sa maman ta yi abinci, sai ya ɗauka ya tafi kotu a kurkuku ya kai ma ɗan shi da ya ɗaure da kanshi. Bayan ya kai masa abinci ya ce, "To babu, kuma ya aka yi haka? Ai da ka ɗan ware ni waje ɗaya ka ce min ni ne ban da gaskiya, da sai in san yadda za mu yi sasanci." Ya ce, "Ba zan goyi bayan ka ba a abin da ya bayyana kai ne baka da gaskiya. Duk ƙaunar da nake maka, to ƙaunar in tsaya ma gaskiya tsakanina da Allah ta fi ƙaunata da kai." Ana fahimta na? To saboda haka yayin da wane baya da gaskiya, ba a neman ki goyi bayansa.
Inda kowa na haka, to da kowa ya tsaya ma gaskiya. Amma yanzu duk shiriri ta da karakito, mama na son ɗanta, ba ta cewa komai. A ce ɗanki kidnapper ne, ta ce ai ba shi ya fara ba. Duk ga kidnapper ɗin nan, sai me? Dan ya yi sata, to kan shi farau, kuma kan shi za a ƙare? Kai auta, shiga gida, ƙyale su. Sharri kawai, sharri kayan kwalba. Ku rasa wanda za ku ɗora mawa sai ɗana. Ƙiriri za ki ga uwa ita ba za ta taɓa yadda ɗanta baya da gaskiya ba. Ko me aka yi, ba za ta goyi bayan wani ta ƙyale ɗanta ba. Me kuka ce da Hausa? Ka so naka, yawwa, kuma ka ƙi naka. Wannan ma'anar shi, yayin da kake ba shi dukkan goyon baya, to ka raba shi da duniya ta so shi kenan. Duk abin da ya na rashin gaskiya, kai son abinka kake, to kowa kuwa na waje zai kyamace shi. Amma yayin da ya zamanto in yi rashin gaskiya za ka ƙi shi, to zai zama mai gaskiya ta yadda zai zamna lafiya da duniya. Ana ganewa? Saboda haka Allah ya ce wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zama mai ba da goyon baya, mai tsaya ma maha'inci, mai rufa masa asiri, mai yin ƙoƙarin tsayawa a madadin shi, ya yi tsaye kamar cewa mai gaskiya ne. Da ɗiyarki za ta zo daga gidan mijinta cewa mun yi faɗa, ana ji na? To me ya faru? Kin san ba za ta faɗi gaskiya ba. Za ta bayyana maki cewa shi ne bai da haƙuri. Me ya faru? Wai dan na buɗe handset ɗin shi, shi ne yake ɗaga min murya. To sai aka yi ya, shi ne ya ce in taho gida, sai ya zo. Kin san mai uwa za ta ce? Na'am? Ɗakin ki dama yana nan, ba wai ɗakin ki yana nan ba a rufe shi ba. Shimfiɗa ki tana nan dama ba a nannaɗe ta ba. Katifa ki tana nan ba a ba kowa ba. Kuma ba a titi ya same ki ba. Saboda haka shiga ɗakin ki gashi nan. In ya ga dama ya ga kina da ƙima ya biyo hanya. Kin ga cikin kalaman da ta faɗa, in ke uwa ce ta gari akwai ababen tuhuma. Me ya sanya ta kai hannunta inda bai kamata ba? Me yasa da ya yi mata magana ba ta ba shi haƙuri ba? Sannan kuma ita me ta gaya masa sadda ya yi mata magana? Duk ba za ki tambayi waɗannan ba, da kin tambaya za ki gano akwai 'yan rashin kunya da ɗiyarki ta yi. Tun daga nan za ki iya yiwuwa ki wanke kanki. Amma sai ki ce zauna, mai ƙoƙari ita ce za ta ce in babanki ya dawo, sai ki masa bayani. Mai ɗan ƙoƙari kenan. Amma wata zamna, ai dama ba a titi ya ganki ba. Kuma ba mu gaji da ke ba. Ce mashi an ba shi, ai ba cewa aka yi ba, baki da ƙima, baki da mutunci. In yana so ya biyo, ya zo ya same ni. Da kyau hajiya, hajiya babba. Wai za a zo a same ki. Sai ya gaya min yadda ya yi maki haka. Yanzu kin zama lil kha'inina khasima, kin zama wadda ta tsaya ma ha'intacciya, kuma ba wanda zai auri ɗiyarki ya zauna lafiya. Tunda ta ji daɗin abin da kika yi jiya, to rashin kunyar da za ta yi na gaba, ta san hajiya na nan. Ta san duk tsiyar da ta je ta yi, idan aka zo hajiya za ta goyi bayanta.
Amma inda so samu ne, ko da ɗiyarki ce kika fahimci cewa akwai wani abu wanda yake na kuskurenta, ko da akwai abin da daidai ne, to sai ki karkata ga kuskurenta ki nuna mata domin gobe kar ta maimaita. Sai ki ga an samu zaman lafiya kuma an samu ɗorewar mutunci. Amma ɗanki ko ɗiyarki za su kwatanta rashin gaskiya, amma su zo su kalle ki su ga za ki goyi baya. Wala takun lil kha'inina khasima. Allah ya ce kada ka zamanto mai goyon baya ga maha'inta. Waye aka ce kada ya zama mai goyon baya ga maha'inta? Ku saurara, da wa ake wannan magana? Ban ji ba. A to ba ku gane karatun ba. Wa Allah ke gaya ma wannan magana? Cewa an saukan mashi da ƙur'ani ne don ya tsaya ma gaskiya, kada ya sake ya goyi bayan, kada ya goyi bayan yawa maha'inta, maƙaryata, marasa gaskiya, kwata-kwata kada ya ba su goyon baya. Kun ga wannan ana kare waye akan waye. A asali kafin riddar waccan Tu'ma ibn al-Ubayriq musulmi ne, don haka ana goyon bayan Bayahude ne, ana kuma jan kunnen musulmi. Saboda haka kun ga tsabar tantagaryar gaskiya addinin musulunci, ta yadda aya sukutun ta sauka don nuna Bayahudan nan ba shi ba ne ɓarawo, Bayahudan nan ƙaƙaba masa sharri aka yi, ba ruwan shi, ba shi ya sata ba. Allah sa ku fahimci wannan darasin. Saboda haka dan wannan naune, dan wannan nawa ne, na jikina ne, ɗan uwana ne, dangina ne, ɗana ne, bai sanyawa in yayi ba daidai ba in goyi bayansa akan abin da yake na rashin gaskiya. In har ina son tsakanina da Allah ta yi kyau, to mara gaskiya mara gaskiya ne. Aƙalla shai ki ce to ai kai ma dai baka kyauta ba, ko ke ma baki kyauta ba. Kuma haka ake yi, haka ake rayuwa. Ki ɗan ja kunne ki mata faɗa gwargwado, alabashi ma in zai yiwu ki ce to ba zai yiwu ba ki kwana nan, ko ba zai yiwu ba ki zamna nan, tashi mu je ɗauko hijabi. Ina ga mun gama wannan aya ta ɗaya ko? Wala takun lil kha'inina khasima, sai aya ta biyu.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Kun ji girmamawa da Allah ya yi ma manzansa, ya ce wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah. Me yasa Allah zai ce ma annabi ya nemi gafara Allah? Saboda da farko ya karkata bisa daɗin bakin waɗancan maha'inta, har gashi ya sanya za a yanke hannun Bayahude. Kun ga wannan laifi aka ma Allah, tare da ba musulmi ba ne Bayahudin fa, amma ku ji ba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce ya nemi gafara saboda niyyar da ya yi ta yanke hukunci akan Bayahude wanda ba ruwansa. Kun ga wanda ba musulmi ba, Allah na ce ma manzansa ya nemi gafara Allah. Kuna fahimta na? Ina nanata wannan ne don ku ga yadda ayoyin zubin su ya zo, za ku ji su da yawa, ba ɗaya ba ce. Yanzu wannan aya ta nawa ce akan matsalan? Ta biyu ba? Allah ya ce ma annabinsa, yanzu annabi ne Allah ke ce ma ka nemi gafara Allah saboda ka kusa taɓa Bayahude akan bai ji ba bai gani ba, saboda adalci irin na musulunci. Wastaghfirillah, ka nemi gafara Allah. Akan me? Min ajli ma hamamta bihi min uqubatil yahudi, cewa niyyar da kai da za ka yanke, za ka yi uquba akan Bayahude, to ka nemi gafara Allah. Da Allah ku kalli abin, ku kalla ku gani, na cikin gida ɗan gaban goshi wanda Allah ke ji da shi, Yanzu shine Allah ke ce ma ka nemi gafara Allah na kawai niyyar da kai na za ka taɓa ba Yahudan da bai ji ba bai gani ba, kuma fa ba musulmi ba ne ba Yahudan. Inna Allah kana gafurar rahima, lalle Allah mai gafara ne, don haka zai gafarta maka abin da kai na niyya. Wannan ya nuna hatta niyya idan ba mai kyau ba ce za ta iya zama illa. To bari ku ji, Allah bai gama magana ba, mu je gaba.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, kada ka tsaya kana tattamnawa a mamadin waɗanda ke ha'inta kawunansu, kamar wa? Kamar Tu'matu bin Ubayriq da ‘yan uwansa da suka ha'inci kawunansu, suka zo suna son ka yi goyon baya, ka yi hukunci, ka zartar da haddi akan wanda bai ji ba bai gani ba bai komai ba, an laƙaba masa ne. Allah ya ce kakkai haka. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan, Allah baya son wanda ya wayi gari a matsayin mai yawan ha'inci, afiman, mai saɓo, mai zunubi, mai laifi. Wannan cewa Allah bai son maha'inci ko da ma ba waɗannan ba, ko yau cikinku Allah bai son maha'inciya. Kun san ha'inci? Ya ɗan tuɓe riga a ɗan caje, ai yakan ɗan manta 'yan kuɗaɗe, kaga a samu na zubin adashi. Wani lokaci alhaji yana mantuwa, a ɗan diba ƙarƙashin filan shi yakan aje ya fita. Kewa ya ɗaukan mun kuɗi? Oho, ka tambayi rigarka. Tab dijam, a tambayi riga, aje ya hiddo kuɗi. Allah baya son maha'inci, kuma baya rufa masa asiri. Radda zai tona maki asiri, abin ba zai daɗi ba. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan afiman, Allah baya son maha'inci, mara riƙon amana, mai cin amanan abokin zama. Wadda da ta samu dama ki samu cewa bata san wanda za ta ha'inta ba sai wanda ya aminta da ita ya ba ta mafakar rayuwa. Saboda haka Allah ya ce baya son. Kun san ma'anan Allah baya so? Duk wanda Allah ya ce baya so, kun san me zai masa? Na'am, ehe, zai masa 19 ta arziki. Ku gaya min, wanda Allah ya ce bai so zai masa azaba ko? To bari in tambaye ku, shin in Allah ya ce bai son wane, ku kuna son shi? To me yasa kuke goyon bayan ɗanku ya zama ha'inci? Aka ce gaban mahaifiya guda ɗaya in tana da 'ya'ya biyu, aka ɗauke su aiki rana ɗaya, ɗaya maha'inci ne zai sato ya kawo mata, ɗaya ba ruwan shi da ha'inci, ya tsaya ma amana, ya tsaya ma adalci, ya tsaya ma haƙƙinsa, amma dai bai kawowa da yawa. Sai hajiya ta ce, kai wannan mai ƙashin tsiya, rana ɗaya kuka amshi aiki da wannan mutum, gashi nan yanzu ya kai ni haji, ya sai mun mota, ya man gida, kai ko ga kanan kullum sai dai zuwa ka gaiso, ni gaisuwan zan ci? Ba ka yin irin nashi. Hajiya satowa yake, to kai baka satowa ko baka da hannun satan ne? Yanzu mama ce ta sa a zama barayi ko kuwa ya aka gane? Zahirin wannan bayani ya nuna ke ɗin nan mamarsa ke kika mai da shi ɓarawo, don kullum ke a kawo a kawo, ko na uban waye a kwaso a kawo. Haka akwai matar da ita ke sa mijinta ya zama ɓarawo. In dai zai fita, to billahi lazi ko na uban waye ka je dai ka kawo, amma bai yiwuwa ka dawo gidan nan ba tare da wannan abun ba. Ya za a ce kowa an mata ni ba aman ba? Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athiman, Allah baya son wanda ya kasance maha'inci. Saboda haka ke ma bai kamata ki san ki so ha'intacciya ko ha'intacce ba, ko ɗanki ne. Ba cewa aka yi ba ki ɗau wuƙa ki yanka sa, amma dai nuna ke ba kya goyon bayan rufa-rufa, ba.
Ba kya goyon ha'inci, ba kya goyon almundahana, ba kya goyon abin da ya shafi rashin gaskiya. Wallahi da mata suna faɗin haka ma mazaje, da ƙasanmu ta samu sassauci. Yanzu ko kidnapper ya kwasa, mace zai kai ma, ku yi haƙuri, ko ba ke ba, waccan ta daji ita zai kai mawa. Saboda haka ta goyi bayan maha'inci, shi yasa yake da ƙarfin hali na ya ƙara wani ha'incin akan wanda yake a kai. Yanzu kun ji aya ta nawa kenan? Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athiman. Duk fa goyon bayan ba Yahude ake, har Annabi ma bai tsira ba, sai da aka ce shi ma ya nemi gafara Allah. Ku fa kalli yadda Allah ke girmama adalci da tsaya ma gaskiya, yake kyamar ha'inci da rufa-rufa, wadda yau ita ta ƙwari ƙasanmu. Kowa ma ka gani, kai dai ka ga mutum, wai an ce ma maguje malam. Kun san ba maguje? Aka ce malam, ya ce haba, ba ku san ni ba ne. Kai dai ka ga mutum, to in kun san ni, ya za ku kira ni malam? Saboda haka yadda kake ganin mutum a bayyana gabanka, ba shi ba ne ba yayin da baka nan. A gabanka a yi magana mai daɗi, kai ne manzo, kai ne annabi. Da zaran ka juya baya, a rinka han da Allah kawai, su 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 da ƙiƙi kwashi kwarab, ba yadda ba za a faɗa ba in baka nan. Amma in ka zo, barka da zuwa, sanu ya alam. Wannan kwata-kwata bai kamata ba mu zama maha'inta. Bayan wannan sai Allah ya ce me? Mu je aya ta gaba.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Allah ya ce yastakhfuna min Allah, suna ɓoye ma Allah, wai Allah bai gani ba ha'incin da suka yi. Wannan ana faɗin wancan Tu'ma ibn Ubayriq da ‘'yan uwansa, amma kamar ana magana da mata ne a yau. Yastakhfuna min Allah, suna ma Allah rufa-rufa. Yadda kika ji ayar Bakara ta ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, wai ganin su suna ha'inta Allah, amma Allah ya ce wa ma yakda'una illa anfusahum. Za ki ga me abinda ake ce ma ha'inci, yaudara, zuwa ma mutane da huskan mutumin kirki, a gamsu da kai, a amintu da kai, amma maha'inci ne. Maimakon ka ji tsoron ganin Allah, yanzu mutane kake marufa-rufa. Kai ka sani a kai ke kanka mara gaskiya ne, maha'inci ne, amma kai dai in dai ba a tona asirinka ba gaban mutane, to baka damu ba dan alaƙarka da Allah ta dagule, ba matsalarka ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yastakhfuna minan nas, suna rurrufe ma mutane, suna ɓoɓɓoyewa kan mutane su gani. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa kunyar Allah ya gani. Na'am, ba sa kunyar Allah ya gani. Ko mai shiga burtu cikin duhu ta ɗan Allah ya gani fa, amma ita ƙoƙarinta tun da dai ba a gani ba, tun da dai ba a lura ba, to za ta ci gaba da ha'inci ko da Allah na ganin ta, wannan ba matsalar ta ba ne. Allah ya ce wa huwa ma'ahum, shi fa Allah na tare da ke, idh yubayituna ma la yarda min alqawl, yayin da kike shuka mugunyar abin da bai yadda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, babu inda ake shigewa a ɓoye ma Allah. Allah ya kewaye ko ina, duk inda kike shiga da duk inda kike ɓoyewa da duk inda kike sakacewa, Gaba ɗaya Allah ya riga ya san gurin, ya kewaye gurin da iliminsa. Wannan aya ta nawa kenan? Ban ji ba. Ta huɗu. Duka akan ba da goyon baya ga mai gaskiya ko da ba Yahude ne, da casa mara gaskiya ko da musulmi ne. Ba ma iya nan aka tsaya ba, ku zo mu je zuwa aya ta 5. Ha antum.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Na'am, ha antum haula, Allah ya ce kun gan ku kuɗin nan, yadda kika san kamar Allah na nuna hajiya da yatsa. Kun gan ku kuɗin nan, jadaltum anhum fil hayatid duniya, ku ke tsaya masa a duniya, ku ba su goyon baya, ku ba su kariya, ku suturta su. Kun san ba su da gaskiya amma kuna ba su goyon baya. Nan malam ya ce waɗanda suka goyi bayan Tsoma da 'yan uwansa suke ganin lallai ba Yahudan nan shi ya kamata a yanke ma hukunci. Allah ya ce kun ba su kariya a nan duniya, to fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama, ku gaya mun wa zai zame masu lauya gobe kiyama? In a duniya kun ba su kariya, a duniya kun rufa musu asiri, to ku gaya mani gobe kiyama wa zai ba su kariya, wa zai rufa musu asiri? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma waye zai zamanto wakili, wakilinsu yayin da ake neman tabbatar da gaskiya a inda babu rufa-rufa, a inda babu sama da faɗi, a inda babu almundahana? Kun san gaban Allah ba a ƙarya, gaban Allah ba a yaudara, gaban Allah ba a rufa-rufa. Abin da kai za ka gani a ƙwaryar tuwonka. Don haka Allah ya ce, eh to a duniya ke ce lauya, a duniya kin tsaya masa, an taushe gaskiya, to gaya min gobe kiyama wa zai tsaya masa, wa zai goyi bayansa, wa zai zame masa lauya, waye wanda zai yi ce ma Allah abin da aka yi ba haka ba ne? Saboda haka ko da a duniyance mara gaskiya ya samu nasara, ana gaya masa bai yi nasara ba, kuma shi ya faɗi. Sannan ke da kika goyi bayan mara gaskiya, gobe kiyama abin ba zai zama da sauƙi ba. Wata tana ɗaukar matsalan nan la'alla kila sai babban al'amari. Wallahi ko kan ɗan kunna kika goyi bayan mara gaskiya, duk ayoyin nan za su ƙare a kanki. Kada ki ɗauki abin wai sai wani babban al'amari. Ko akan magana ne kika san wance ba ta da gaskiya, ce ni kam ina son ɗiyata, amma dai gaskiya a wannan magana ita ce ba ta da gaskiya, ba zan goyi bayan mara gaskiya ba, ba zan goyi bayan maha'inci ba. Shi sa Allah ya ce kun tsaya masa a nan duniya, to in gobe kiyama ta yi, wa zai tsaya masu? Ko a lahira akwai lauyoyi? Ban ji ba. Babu. Babu SAN, Senior Advocate of Nigeria, babu. Kowa ta kanshi yake, kowa shi zai kare kanshi gaban Allah. Don haka batun tunanin rufa-rufa, a tuba don al'amura su kyautatu na rayuwa. Ina jin ya kamata ku gane ba wannan ita ba ce ƙarshen maganan nan. Har yanzu Allah ya nuna muku abin babba ne. Sai ya ƙara cewa,
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا
Har yanzu dai akan hadisatu Tu'ma ibn Ubayriq ake, ba a daina ba. Wannan ita ce aya ta nawa? Ba ku kirgawa. Ta shida. Har yanzu akan dai magana guda Allah ke nanatawa. Wai abun ya kai girman haka? Ko alwala ba a ba wannan ayoyin da yawa haka ba. Saboda a gane matsalar rufa-rufa, almundahana, goyon bayan mara gaskiya, ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin matsala ba ce. Shi yasa Allah ya ce wa mai ya'mal su'an, haka ne? Duk wanda ya aikata mugunya, kamar dai waɗannan mutane da suka zo suka ce su ba su suka yi ba, aw ya zulim nafsahu, ko ya zalunci kansa, ya tabbata shine bai da gaskiya, shine maha'inci, sai ya yi nadama, thumma yastaghfirillah, ya nemi gafaran Allah. Allah na ba da shawara ne, da haka waɗancan munafukan suka yi ko wancan munafikin ya yi, yajidillaha gafurar rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai, zai gafarta masa. Amma sai dai bai yi haka ba, kun ga sai ya ridda, ya gudu Makka, ya je zai yi sata, can ma bango ya taushe shi, ya mutu kafin. Ba Yahude da nuna ma wanda ya rashin gaskiya ko musulmi ne, Allah ba zai goyi bayan shi ba. Sai Allah ya ce wa mai yaksib.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa mai yaksibu ithman, wanda ya aikata laifi, ana saurare na, wanda ya aikata laifi, kowa ma na iya laifi. Hadisi ya ce kullu buna adama khata, kowane ɗan adam mai kuskure ne. Don haka babu annabi cikinmu, babu ma'asumi. Shaiɗan da talalabiyar son zuciya za ta ja ki ki ba daidai ba. To ba tsayawa ake a dage ba a kangare a ce dole dai ba za a sassauto ba, ba za a yi nadama ba. Wata za ki same ta ba ta da gaskiya, ta san ba ta da gaskiya, amma sai ta yi tsaye, ta ƙi ba da haƙuri, ta ƙi cewa a yi afuwa. Kawai ita so take yi ba gaskiya, kuma wai ita za a ba haƙuri. A'a, wannan taurin kai da kuma abin da ya shafi ƙarfin hali har ina? Ke ce ba gaskiya, ke kika yi ba daidai ba, kuma ke za a ba haƙuri? Allah ya ce wa mai yaksib ithman, wadda ta aikata zunubi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, kanta taimawa, kanta ta tanada ma uquban lahira. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya san komai kuma yana da hukunci akan komai. Bayan nan sai ya maimaita wa mai yaksib khati'a. Wannan shine asalin kissa yadda ta faru. Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Aya ta nawa akan goyon bayan Bayahude da kware ma musulmi baya kan rashin ha'inci, kan ha'incin da aya ta nawa kenan? Ta takwas ba? Allah ya ce wa mai yaksibu khati'atan, wanda ya aikata kuskure, ana jina da kyau, au ithman, ko ya aikata laifi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya jefi wani wanda bai ji ba bai gani ba. Kuna ji da kyau? Ya jefa ma wani wanda bai ji ba bai gani ba, ya ce shi ya yi abin. Faƙad ihtamala buhtana, ya ɗaukan makansa kayan nauyin ƙarya da nauyin zunubi, wa ithman mubina, da laifi bayyananne. Saboda haka gobe ƙiyama zai isa ƙiyama ɗauke da kayan ƙiran ƙarya da ƙaƙale da sharri da ɗora ma wanda bai ji ba bai gani ba. Saboda haka kun ga har yanzu ana faɗin wanda ya laifi to ya tsaya shi ne ya yi.
Amma cewa wane ne wanda bai ji ba bai gani ba, to wannan babban masiba ce mutum ya ɗora ma kanshi. Gara ma ka ce kai ne ka ji kunyar duniya da ka ce wane ne a kuma yadda wanan ne, daga ƙarshe ta ƙare a kanka gobe ƙiyama. Allah ya sa kuna fahimta ayoyin nan. Ni sai in gani kawai nike jin sa a jikina ba ku ba. Na'am, akwai wasu jami'an tsaro ko tsoro. Kuna ji na? Ina jin na taɓa baku wannan labarin da aka kama ɓarayi, aka kama 'yan fashi, kamar yanzu ka ce an kama banditry ko kidnappers, ga su hannun jami'an tsaro. Kwamishina na police ya ba da go ahead a lokacin ana kisa da bindiga, a ɗaure jikin drum a harbe. Ya ce gobe da rana za a fiddo ɓarayin nan a harbe. Kuna jina da kyau? Jami'an tsaro suka ɗan amshi na kashewa suka sake su da daddare. Safiya na yi, tun da asusubahi DPO ya zo, ina suke? Ce wallahi kaji kaji ga abin da suka bari. Aka raba tsaf. Ce to yanzu ya zami da oga? Ce ha yau yalla bai, ai ba wahala, bari mu fita da mota, duk wanda ya hito za shi gona ta ritsa da shi. Haka suka fita da mota, aka tsare bakin ƙofar gari, duk wanda ya fito da ɗan kan sakalin shi za shi noma, sai a ce to ku haɗa da shi. Aka kama mutane adadin wannan ɓarayin 'yan fashi. Tunda dai an riga an yanke hukunci, ai kun ga babu sauran binciken waye wannan waye wannan. Saboda haka rana tana yi, bayan Allah nan da za su gona aka ɗaura a duro, aka hiddo jami'an tsaro suka haharbe su duka a matsayin an haharbe 'yan fashi. Na'am, wanda ya laifi ya jefi wani wanda bai ji ba bai gani ba, gobe kiyama akwai aiki. Haka kawai dan ka fito za ka gona sai ki hukuncin kisa, wanda kuma yake ainihin ɓarawan an sake shi ya tafi gida cikin iyalinsa zai bacci saboda ya ba da cin hanci. Wallahi muna da matsala a ƙasarmu, 'yan uwa. Aya ta nawa? Ta 8. Allah ya ce sun ɗururutan makansu kayan zunubi da kayan nauyi, gobe ƙiyama za su gani gaban Allah. Ina ga sai mu rufe da wannan ayan, malam, ta 113, wadda ita ce ta nawa kenan? A'a, mun yi ta 8. Walaula fadlullahi alaika.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة لهم طائفة منهم أن يضلوك.
Na'am.
وما يضلون إلا أنفسهم. وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Na'am.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu, badan falalan Allah da ya gare ka wa kai manzansa da rahman Allah, kaɗan ya rage lahammat ta'ifatun minhum ayyudilluka, kaɗan ya rage su ɓadda kai, ka biye ta maganganunsu da daɗin bakinsu, ka je ka yi hukunci akan wanda bai ji ba bai gani ba. Allah ne ya keɓanto ka, Allah ne ya tsare, da kaɗan ya rage da ka yi haka. Yanzu ku da ake tafowa, a ce yanzu nan wata ta shigo, sai aka karanta mata wannan aya, za ta gane inda ayar ta sa gaba?
Kun ga wannan shine siyaƙin Ƙur'ani. An taho bayani dalla-dalla, wanda bai san na ɗaya ba, na biyu ba, dan ya ji na taran nan ba zai gane da me ake magana ba. Allah ya ce ba dan Allah ya so ka ba, lahamma ta'ifatun minhum ay yudilluka, su sun yi kusa su ɓadda kai ta yadda za ka yi hukunci da surutun bakinsu. Mace ce ba ta da gaskiya, amma ana zuwa sai ta fara kuka, azzaluma, tana matsa-matsan idanu. Mutum komai aka yi sai a ce shi ne, kuma wallahi tallahi Allah na nan, Allah ya san, kuma ba ta da gaskiya. Algunguma ta sani ita ce mara gaskiya, amma ita ta fara da kuka saboda a tausaya. Kuma wai mutum komi ya sai a ce shi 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 shi, alhali da za ta tsaya ma gaskiya da ba haka ba. Allah ya ce sun kusa, kaɗan ya hana su afkaka, kaɗan ya hana su sa ka ɗauki mataki akan wanda bai ji ba bai gani ba. Lahamma ta'ifatun minhum ay yudilluka, kaɗan ya hana su ɓadda ka. Allah ya ce to ko ma ka biye su, ka yi hukunci akan abin da suka faɗa, wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda suka ƙwara sai kawunansu. Wa ma yadurrunaka min shay, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikma, alhali Allah ya saukan maka da Ƙur'ani wahayi, da hikima shine hadisi wahayi. Dan haka Ƙur'ani da hadisi dukkan su wahayi ne. Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da da ba zai yiwu ba ka san shi. Yanzu wannan ababen da muke ji a Ƙur'ani, in ba dan sanarwa Allah ba, annabi ya zai ya san shi? Mu ya za mu san shi? Wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da ba zai yiwu ba ka san shi ba dan wahayin Allah ba. Yanzu kun ga Annabi rahama ya rayu inda ba ruwa, amma in yana ba da labarin teku, kai ka ce cikin ruwan ya rayu. Jazirar Larabawa a lokacin nan ba za ka yiwu ba kama ga ruwa. Sannan Annabin rahama ya karanta gynecologist, na'am, amma jibi yadda yake bayanin hauhawar jinjiri a mahaifar mace, ya fara da kaza ya zama kaza, sannan ya zama kaza, sannan ya zama kaza, sannan ya zama kaza. Ku jibi inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa, thumma yakunu mudgha, thumma ka ji wannan abin ka ce kai, wai wannan a wace jami'a da je yayo karatu yake wannan bayani dalla dalla? Shine wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ne ya sanar da kai abin da ba dan hakan ba ba za ka san shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, Allah ya ce falalansa shi Allah a kanka falala ce mai girma, ba za ta ƙirgu ba, ba za ta ƙididdigu ba, ba za a iya yiwuwa ba a iya sawwara ta, ba ta sawwaruwa falala Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabta falala ce, bashi dukkan baiwar da ya bashi na wahayi falala ce, bare kuma gobe ƙiyama da za a sa shi maƙaman mahmuda, matsayin ceto. Duka wannan falaloli ne. Saboda haka Allah ya ce falalolin Allah a kanka suna da yawa, suna da girma. To jazakumullahu khaira, za mu tsaya a nan, amma mun ji ayoyi nawa akan wannan mas'ala? Ayoyi guda 9 a cambar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka karanto su bisa mas'alan Bayahude da Musulmi. Yau duk karatun a haka ya tafi. Ina fata Allah ya sa saƙon ya isa. Inda zan ce ki samu biro da takarda in kin koma gida, kiman samari na tafsirinmu na yau da kuma darussan da ake son mu fahimta, ina ga za ki iya. Haka ne? Amma nan malam ya wakilce ku ya hidda wasu darussa. Daga cikin darussan akwai faɗin cewa bai halatta ba a goyi bayan suwa? Eh? A goyi bayan suwa?
Maha'inta, ko da kuwa ko na jikinka ne, ko na danginka ne, ko ‘'yan uwanka ne, kuma ko da ha'incin nan wanda ake jifa da shi wanda ba ka so ne, wanda bai san kowa ba, wanda bai da gata. Kun san da zaran an waiwaya an ga daga nan cewa waye bai da kowa, waye ko an zalunce shi ba wanda zai magana. Aka ce ki ji tsoron zaluntar wanda bai da kowa sai Allah. An gane? Kake ce ta aiko ma na yi mashi ba ma wanda zai zo ya magana. To wannan shi ya kamata ki fi tsoro, saboda Allah ne kaɗai gatansa. Ki ji tsoron wanda za ki zalunta ya ce Allah ya isa. Kuma an ce ku ƙyamaci maha'inci komin alaƙa ku da shi. An gane ƙyama? Daga ina muka samo ƙyama a cikin ƙissai? Allah baya son su. Allah baya son su. To duk wanda Allah baya so, kai ma bai kamata a same ka kana son shi ba. Sannan wajabcin istighfari game da zunubi ƙarami ko babba, yadda Allah ya ce ma manzansa ya istighfari. Sannan girman tuhumar wanda bai ji ba bai gani ba. Babban magana ce wannan, cewa haka kawai mutum ba ruwan shi ka laƙaba masa sharri, wannan ba ƙaramin zunubi ba ne. A cikin kaba'ir na zunubai akwai laƙaba sharri, abinda ake ce ma ƙaƙale, ko ake ce ma haba, me kuke ce ma wadda aka jefa da alfasha ba ta yi ba? Banda ƙage, akwai wata kalma. Ƙazafi. Ƙazafi yana daga cikin kaba'ir na zunubi. Ƙazafi, mutum bai yi ba ka ce ya yi. Haka kawai za ki zo kina ganin ɗiya kishi yake ki ce kai ni fa tun da na ga yarinyar nan na ɗan haske-haske na san tana bin maza. Na'am, tunda tana ɗan wani haske-haske na san akwai magana. Saboda haka irin wannan ƙazafi gobe ƙiyama za ki gamu da Allah. Alaihi salam na faɗin abubuwa da za su kai mutum wuta, sai ya faɗi wa ƙazfil muhsanatil ghafilat, da yi ma wadda bata ji ba bata gani ba ƙazafi. Ƙazafi baya da daɗi, kamar yadda ba kya so a maki, ke ma kake ma wata. Duk yana cikin darussan da wannan ayoyi suka karantar. To bismillah. Na'am. Sun fa yawa tambayoyin, sai dai ai wanda za a iya.
Allah ya malam sakamako, kuma Allah ya amfana da mu da wa'azinsa da sauran karatukan da yake mana. Domin babban dama ne Allah ya bamu, masu ilimi suna kanta da mu ko mu amfana. Allah sa mu amfana. Tambaya ta farko ta ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya imani. Ta ce ya Sheikh, ina fama da rashin lafiya, ka roƙa mini Allah ya yaye mani. Jazakallahu khair.
Malam, irin wannan da sunan su fa neman addu'a, za a tattara irin su ne a ce akwai masu neman addu'a.
Ta gaba. Ce assalamu alaikum, barka dai. Allah ya gafarta malam. Ina da waɗanda suka ɗauki nauyi, wato ina godiya ga ƙungiyar mata da suka ɗauki nauyin yaran a makaranta. In matan Kaduna Forum suna irin wannan.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Ta ce sunanta Sadiya, da fatan alkhairi.
Ba sai ta faɗi suna ba, Allah ya sani.
Ina buƙatar taimako na tamfol ɗakin marayu wanda ruwa na jiƙa su. Ni ina daga cikin mahaifiyar yaran da aka ɗauki nauyinsu. Allah ya biya da aljanna.
To Allah ta'ala ya ba su ilimi mai amfani, ko kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin waɓasan ɗaukar nauyin ilmantar da su, Allah ya sanya a ma'aunin lada. Duk masu neman addu'o'i Tattara su muke ƙarshen karatu a ce Allah ya biya mu kowa buƙatarsa ta alkhairi.
To, mata ce, malam, tambaya ta ita ce, za a yi min wani ɗan aiki ne a al'aura a asibiti, kuma kafin a yi sai an min wasu allurai a al'aura saboda kashe ƙarfin, kashe zafin wurin kafin a yi aiki. Shi ne nake so na sani ya matsayin azumi na yake, a kar na yi kuma ya zamana ba ni da azumi.
Kan na yi kuma ya zama na bani da azumi.
Malam, ya abin?
To, duk lokacin da aka ce allura irin wacce ta shafi magani, malamai sun faɗa, Ibn Uthaymin, Ibn Baz, cewa su ne dai malamai na baya-bayan nan, cewa alluran magani ba ta karya azumi. Amma akwai allurar da ke hidda mutum daga hayyacinsa don a masa aiki. In dai har mutum ya rasa hankalinsa, to wannan azumi na ranan sai an sake. Amma in dan kawai allurar kashe zafi ce, ita wannan ba ta karya azumi, kamar alluran maganin malaria ko alluran zazzaɓi ko alluran da za ta rage maki ciwon kai. Duk wannan allurai ne da aka ce ba sa karya azumi in dai kina cikin hayyacinki. Allah ya ba da lafiya.
Shi wannan takardar neman taimako ne, mara lafiya ta mijin ba lafiya ya paralyze, kuma gashi ita ke nauyin ɗaukar neman ya take nauyin yara takwas, take neman taimakon 'yan uwa musulmi.
To, Allah ya ba da ikon taimakawa.
Sai na gaba ta ce, malam, duk sa'ad da nake faɗa da mijina, ne faɗa da mijina.
To fa, duk maganan nan da muke ke faɗa kuke yi.
Don haka sai in kulle masa ƙofa, sai ya yi kwana 3 bai shiga ɗakina, ban buɗe ƙofa.
Tabɗi jam.
Don haka tsawon kwana 3, malam, hakan ya yi, ina da laifi?
Dan Allah ku ba ta shawara. Ai laifukanki sun wuce misali. Hajiya, kulle ƙofa. Ba wani laifi da aka goyi bayan ki kulle ma mijinki ƙofa. Babu wannan laifin. Saboda haka cewa wai duk lokacin da kuka yi faɗa, tun ma farko me ya kawo faɗa da abokin zama, wanda aljanna ki wadda za ki shiga ki samu rahaman Allah tana da alaƙa da biyayya gare shi. Yanzu ke kin ma san cewa rana ɗaya idan miji ya kwana yana hushi da matarsa, mala'iku tsine mata suke? Kin san tsinuwan mala'ika guda ɗaya za ta iya lalata ki da danginki gaba ɗaya? Ta yaya kika goyi bayan har kwana 3? Kuma daga wani makarantar sheɗan kika je kika koyo wannan darasin? Tsakaninku da Allah ta kyauta? To kun goyi bayanta? Saboda haka kin ji duk sauran mata sun ce baki ma san aure ba. Ba gida ne ne ba ko? To ko gida ne ne dai ba a rufe mai ƙofa. In ma dai auren takalme shi kai, to dai ba a rufe mai ƙofa. Wadda duk ta kasance dole ka ba shi dama shi kwana gida ne. Amma kora ta yi waje, ki kwana dawa? Don Allah ku faɗa min. Eh, da wa za ta kwana? Eh, da shedan ba? To kun ji. Saboda haka dai matsala ne. Ina ga shawara kiyata. Saboda haka dai ‘yan uwa ku kiyaye cewa ba a rufe ma miji ƙofa. Komin yadda wai ke kika ga kin hushi kin waye, a bashi ya shigo, za a huce kuma za a san hanyar da za a bi. Amma cewa kin rufe mai ƙofa har kwana 3 wai ba kya buɗewa don ya ji cewa ya maki laifi, Wannan ba a taɓa cewa goyon bayan a goyi bayan irin wannan matakin da kike ɗauka ba. Don haka ki tuban ma Allah, ki ji tsoron Allah, kake ƙara rufe ma Malam Jafaru ƙofa.
To Allah ya shirya da su baki ɗaya. Ya kare mu daga masu rufe ƙofa. Ce assalamu alaikum. Ina da tambaya malam, mata da miji ne suke yi faɗa, sai suka fito suna ta hayaniya a waje, sai 'yan gidan suka zo suka raba su, sai miji daga baya ya zo ya ba matan nasa haƙuri, sai suka shirya. To malam, don Allah menene hukuncin wannan mata a gurin Allah?
To, in dai abu ya faru, musamman gidan haya, gida ne na tonon asiri. Kakki sake, kakki sake, ba ma gidan haya ba, a unguwa a ji muryarki da mijinki. Ba ƙaramin tonon asiri ba ne a ji kina ɗaga ma miji murya. Duk hayaniyar da ta faru za a iya yiwuwa a kasa, a tsare, a raka, a jira. Za ku iya yiwuwa ku dafa ku cinye, wani bai sani ba. Amma tonon asiri ne ki fito tsakar gida da miji. Dan Allah gobe ki hito ki kalli mutane da wace huska? Da mijinki kuna canjin miyau, ana ɗaga murya, ana kai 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 kai, ke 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 ke. Kuma gashi daga ƙarshe abin ban takaici da ban kunya ya zo ya ce ki yi haƙuri. To ya zaki da maƙwabtanki na gidan haya? Sai hayaniya ta taso a ce daɗin abin ni ba ni hayaniya da mijina tsakar gida, da yake ni ba ballagaza ba ce. Kin san dai an maida maki martani ne. Ce mu da yake mun gaji mutunci, mun gaji arziki, ba a jin mu tsakar gida da miji. Sai ki rasa yadda za ki ce, kuma ke kika ja ma kanki. Saboda haka wata na ganin jarunta ce, jarunta ce wai ta rinka ɗaga murya da miji. Mata ku yi haƙuri, miji ba abokin rigima ba ne. In ba a fahimci juna ba, a zamna a fahimci juna, a gane daga ina matsalar take. Ɗaga murya bai taɓa warware abubuwa ba. Wai ke ga 'yar tasha, dama tun kina budurwa mai tallar abinci ne bakin tasha, saboda haka kin saba hayaniya da karen mota. Don haka yanzu bayan aure sai ki ga kamar shi ma miji karen motan ne. Yadda kike gaya ma waɗancan sun amshi kayan sayarwarki suna neman su tafi da kuɗi, ki ɗaga murya, ai bala'i. To yanzu ma wai mijin wannan mummunan ɗabi'a kika ɗauko kike yi da shi. Miji ya sha bamban. Miji cewa aka yi kake sake muryar shi ta yi daidai da taki. Duk yadda miji ya ɗaga murya, to taki ana son ta tafi tashi ko ta ƙasa da tashi. Ku gaya min, ta yi ƙasa da tashi. Wannan shine hankali, shine mutunci. Kakki sake ma murya ki ta daidai da tashi wajen ɗagawa. In ya ɗaga ki sauke, in ya sauke ki ƙara ƙasa. Kuma kullum kullum cewa a yi haƙuri, ba zan maimaita ba, na gane kuskure na. Wasu kalmomi ne da ke ƙayata mace su ba ta girma da matsayi wurin miji. Amma kai ɗin me aka yi aka yi ka kai har namiji ne bacin larura badda duk wannan za ki ga ba inda za ta kai ki. Namiji ne tunda har ya biya sadaki aka bashi. Namiji ne tunda har ya kawo kika ɗora aka ci. Namiji ne tunda har ya tanaji wurin da za ki kwana. Namiji ne tunda har ya maki tufafin sawa. Namiji ne tunda har aka kira shi mijinki. Cewa kai har namiji ne, me aka yi aka yi ka bacin larura. Ni matan ministoci ce ma na tsaya ɓata lokaci auren ka. Sannu matan minista. Eh, masha Allah, Your Excellency First Lady. Don haka ɗaga murya ga miji, don Allah ki yi haƙuri, ko me ya zafi a mai da wuƙar. A mai da wuƙar. Mace ta fi cin nasara cikin lalama, ta fi faɗuwa cikin ɗaga murya da gatsine da kallon uku kwabo da hadarin kaji da harara.
Wannan duk ba su mai da mace komai illa baya. Kuma ma duk ki kaddara a yi a gama, wa kike ma waɗannan abubuwa? Wallahi wata ma na tabbatar ya girme ta, in a ɗan fashi ya fito mata sai ta yi fitsari don tsoron shi. Amma yanzu saboda Allah ya hore mata gabjejen mutum, shi take gaya ma magana, wanda da zai husata ya mata naushi guda sai ta ga hadari, sai ta ga walƙiya, sai ta ga duhu. Amma saboda wai sunan shi miji yanzu shine ake yayo maganganu ana ga ki kaddara cewa kai Alhaji mutumin nan da a ce in gamu da shi a daji a matsayin wani mara gaskiya ya zan zama? Da kanki za ki ce tab, ai sai na suma saboda tsoro. To amma yanzu Allah ya hore maki har aiken shi kike, ko ba ku aiken mu? Haka za ki ce in za ka dawo ka dawo da biredi, shayi nake son sha, kuma ba yadda ya iya, ko ya kusa gidan in ya tuna sai ya koma, sai ya yi U-turn ya ribas cewa ta ce in zo da biredi ban zo da shi ba. Za ka hita in za ka dawo ka taho mana, wata ma ba ma in za ka dawo ba, yana gida zamna lafiya za ta ce masa muna buƙatar kaza, cikin yanayin girma da izza, muna buƙatar kaza, kaza ma ya ƙare. Haka zai aje komai ya tashi sumi-sumi ɗan aike ya tafi ya je ya kawo, ba ma sai kin ce an gode ba. Allah za ku gamu da Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Sumi-sumi haka zai tafi kin aike shi, wanda ya ma girme ki wallahi, amma haka zai tafi aiken ki ba ƙiuya. Ta ce wai ai ba aiken shi ne ba, to me kika yi? Kin ce ya tashi ya je ya kawo maki, me bambanci? In bai kawo ba wa zai kawo? Ai ba haka ake ba. Akwai abin da mace za ta yi, namiji in ya fita ta ce a kawo magi sai ya haɗo da kaji, saboda ta iya matakwanta. Bara na gaya maku wadda ke cewa ba gishiri, me na ce maku ta ce? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna, ku kuka saba yi, in ba ku yi ba ba mai yi, kuma yin ku bai taɓa sanyawa kuka gaza ba, kuna mana muna godiya, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Mai gida ka yi haƙuri da bani bani, wallahi gishirin miya ne ya ƙare. Na'am? Wata za ta ce wai duk wannan magiya kan gishirin miya tab ɗijan. Amma ki gane ba ki faɗi ba cikin wannan kalaman da wannan kirarin. In ya fita ba gishiri zai tsaya ba, sai ya ga ai tana ma da ɗan buƙata abin kwaɗai, sai a haɗo da yahuza suya. Yaya? Shikenan abubuwa sun tafi daidai. Amma rashin iya magana sai ya sanya ki ta cewa a kawo a ce ba a kawo, mu ga uban da za ki gaya mawa. Don haka ku iya ma bakinku ‘yan uwa, ku iya lalama, ku iya salo, ku iya jan hankali, Allah zai ba ku nasara duk abin da ke hannun namiji. Wala da wannan dabarun za ku iya amsa shi, kuma ya ba ku yana farin ciki. Ce wallahi da na bata ta amsa kuwa, alhamdulillahi na bata ta amsa, saboda me kin iya takonki. Allah ta'ala ya ba ku ikon fahimta, ya ba ku ikon kamanta. Ina ga tambayoyi sun kare ko?
Tambayar ƙarshe yanzu ya rage.
To malam.
Ce malam, ina da tambaya, tambaya ta ita ce, mace ta ƙare al'ada, bayan ta gama al'adan sai bata riga ta yi wankan tsarki ba, sai mijinta ya kusance ta. To za ta yi wanka, za ta fara wankan a janaba ne ko wankan haila?
Ina jin na sha amsa muku wannan tambaya cewa duk sadda ya zamanto mace na da dalilan wanka har fiye da ɗaya, za ta yi wanka ɗaya da niyyar biyu. Wannan guda ɗaya da niyyar biyu ya wadatar. Saboda haka sadda al'adar ta ta ɗauke, to za ta yi niyyar yin wanka a mamadin janabar ta, wanka a mamadin al'adarta da ta ɗauke don neman samun tsarki saboda fuskantar ibada. Sai ta yi wanka ɗaya ya wadatar mata duka waɗannan. Ba wanka biyu za ta yi ba, ko kuma ta ce wanne za ta fara yi daga cikin biyu, wannan ne ko wancan.
A'a, wanka ɗaya za ta yi shi kenan ya wadatar mata da dukkan biyu. Allah sa kun fahimta. To ina ganin tambayoyinmu na rubuce sun ƙare, ko akwai mai wani abin gana baki? To in babu sai mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Me aka yi?
Akwai wata
Ta ce me? Ba na ji. Matar da ta kulle ma mijinta ɗaki, kin santa? Yawwa, to ke kin je 'yan Zamfara, ta ce ko gidanta ne, ko gidanta ne, ba ma gidan shi ba, ko gidanta ne bai kamata ta kulle mashi ɗaki ba. Ba ma gidan shi ba, ko da gidanta ne. Kun san gidanta shine wanda ƙila ya aure ta ana irin auren takalmin nan, tana gidanta, sai dai ya je ya same ta. To in tana da hankali da sanin ya kamata, to ko da gidanta ne bai kamata ta kulle masa ƙofa ba, bare kuma a ce gidan shi ne ko kuma shi ya biya kuɗin hayar gidan. Duk abin da ya zafi ai sai ya shigo za a daidaita. Idan yana waje yaya? Bare yanzu zamani wata sai ta ɗauke shi, shikenan sai ki je ya maki abokiyar zama, ya ce ke kuma ki ta rufe ƙofa, na samu wadda ba za ta rufe man ƙofa ba. Kin ga baki ci gaba ba. Saboda haka ko da gidanki ne bai kamata ki rufe masa ƙofa ba, bare gidan shi ne. Allah ya saka da alkhairi. Shikenan ba? Wa alaikumus salam. Kan me? Eh, ban ji ba sauran. Ehe, akan yi shafa'i da wuturi. Eh, za a
Tana saraya da kuma.
Ehe.
Ya za ta yi ya ga ta sauka musamman mutum.
Abinda hadisi ya ce, yawa mai tambaya na cewa bayan an gama tarawihi akan yi shafa'i da wuturi. To musamman goman ƙarshen nan sukan zo da ɗan rikitarwa. Ita tana son kila ta tashi da daddare ta ƙara sallar dare. To shafa'i da wuturi farko dai a ina ya kamata a yi shi, bayan an ƙara ko tun farko da aka yi tarawihi? Zahiri ina ga kun san amsar wannan, cewa in an gama tarawihi sai a bar wuturi, ba za a yi wuturi ba har sai an gama mai sallar dare, sannan sai a yi wuturi. To amma in an riga an yi hakan ya riga ya faru, to matuƙar za ki kwanta ki tashi bai hana ki ƙara wasu sallolin, amma ba za ki maimaita wuturi ba. Hadisi ya ce la witirani fil laila, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Saboda haka tun da kin riga kin yi wuturi lokacin tarawihi, to sadda kika gama tahajjud babu wuturi. Dan me? Domin kin yi shi a baya. Har ma akwai masu ganin ma da kin yi wuturi ba a ƙara wata nafila, amma zahiri Allah ya baki damar tashi ba laifi don kin ƙara nafila. Da fatan mun gane, kuma Allah ya karɓa ibadanmu ya ba mu nasara a cikin wannan goman ƙarshe, wadda ina ga daga gobe wasu musallatan za su fara tahajjud. Ke kuwa na fi baki shawara ki yi tahajjud ɗinki a ɗakin ki in ba wata matsala ba, amma in har za a fita to a kiyaye dokokin da na faɗa a darussanmu na baya, na barin gida ba kowa bai yi ba, na sannan kuma a tafi da nufin wata mummunan manufa a waje shi ma bai ba. Allah ya ba ku ikon kiyayewa. Malam, a rufe mana da du'a'i.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا عند الموت شهادة، وقبل الموت توبة، وبعد الموت جنة. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وآتنا الحكمة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.